Nasiru Gawuna a matsayinsa na mai neman gwamna, ai kowa da kowa na sani. Duk mutanen da ka sani Nasiru zai nemi haɗin kansu. Amma abin mamaki, mutanenmu na Barau ba a yi da su a local government, ba a yi da su a siyasar Nasiru. Hujjata shine mutanenmu na Kano ta Kudu sun zo, amma da suka zo, na rantse maka da Allah, lemon ma da aka saya musu da ruwan wasu ba su samu ba.
A wannan taro.
A wannan taro ko sisi, kuma rashin girmama su, Nasiru bai zo wajensu ba, wai sai ya turo kaninsa. Ai kaga akwai rashin girmamawa. Mutanen tafiyar Barau ne na Kano ta Kudu wanda ba a yi da su. Kaga ko da zuwa iyi Nasiru da kansa iyi magana cewar ga abubuwan da yake tare, ga abubuwan da yake tare. Amma Nasiru ina jin tsoron mataimakinsa, ina jin tsoron Ganduje, saboda ba sa yi da mutanen Barau. Kuma daga gane to shikenan, billahi lazi idan aka ce Nasiru ba za mu yi ka ba mu mutanen Barau, billahi lazi ba za ka ci zaɓe a jihar Kano ba. Ban ga dalilin da kake tsoron Ganduje kake jin tsoron mataimakinka ba. Mutane su zo yanzu, mutanen da suka zo daga Doguwa, mutanen da suka zo daga Rogo, mutanen da suka zo daga Tudun Wadar Ɗan Kade, mutanen da suka zo daga Takai, mutanen da suka zo daga Sumaila, kaga duk local government ce mai nisa. Mutanen da suka zo daga Ƙaraye, an waye gari idan ma motocinsu na kansu ne, ko kuɗin mai ba a ba su ba. In ko motocin haya suka ɗauko, nawa ake ɗaukan motar haya daga Dogo zuwa Kano? A nawa ake ɗaukowa zuwa da dawowa? Ni ban ji daɗin wannan abun ba. Abin da Nasiru imana, watan ban ji daɗin sa ba mutanen Kano ta Kudu.
Ba uzuri, komanda.
Ba za mu yi masa uzuri ba, domin meye dalilin ma da zai turo ƙaninsa? Ƙaninsa ne ɗan takara. Kaga shi yasa ake cewa komanda ya tsaya ba daidai.
So nawa kake wakilci, komanda? Kai wakilci kai ma.
Eh, amma in na yi wakilci da sanin kuma wakilin, amma bai dace ba, ba mu ce wakilci ba halak ba ne. Amma Nasiru ya kamata a matsayin local government 16, shi ya kamata ya zo ya tsaya gaban su yi musu bayani. To yanzu irin wannan da yake faruwa, duk mutanen Barau ba a yi da su, duk mutanen Barau ba abin da ake da su a cikin jam'iyyar APC. Kaga wannan abin bakin ciki ne. Mu dama ba mu sa zuciya ba, ko su yi da mu ko kar su yi da mu, dama mun fi ƙarfin su, tun daga gun gwamnan su zuwa kwamishinonin su, komanda ya fi ƙarfin su. Ba abin da zan nemi alfarma a wajen wannan gwamnatin, wajen mai gwamnati ma bai isa nema alfarma a wajen sa ba. Amma waɗannan yara ne, 'yan siyasa na ƙasa, galibin su manoma. Amma a wayi gari Nasiru izo bai gansu ba. Shi isa mutane suke cewa su idan nan gaba abubuwa suka musu yawa, wallahi Sha'aban za su yi.
Ciki haɗa komanda.
Idan na yi Sha'aban, menene laifina? Sha'aban ɗan gidanmu ne, Sha'aban ɗan gidan Buhari ne, sannan kuma ni kuma ɗan gidan Buhari ne. Dan yau na yi Sha'aban, menene laifi? Meye kuskure na? Ni ina so in yi mutumin da talakawa za su mora. Ina so in yi mutumin da yake da alkawari akan talaka. Wannan shine niyyata. Ba ni da wani cikakken wanda zan ce maka ɗan takara idan ban ga cewa ba mutum ne mai buƙatar al'umma ba. Amma ina so in gaya mutane su biyo ni sati mai zuwa.
Kowace wace.
Fassara ko ta ko Kowace wace, ko tawara ko tawarayi tsakanin Sha'aban da Nasiru zan bayyana wa mutane.
Kowace wace. Sati mai zuwa.
Sati mai zuwa da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ina tabbata maka ina so nuna ni ɗan siyasa ne mai zaman kai.
Amma fa alama ta nuna Bahaushe yake cewa inda baki karkata.
Eh, a nan yau yake zuba.
Kalaman ka bakin ka ba karkata wani gefe ɗaya.
To idan ya karkata ma babu laifi ai. Ai da ruwan ido ake tsawarya. Dan haka babu laifi. Babu wani abun kunya ko kuma abun mamaki. Ban ci nanin bananin ba za ta ci ni ba. Yau idan na ce ba na son Nasiru bai ban ko kwabo ba.
Ai yanzu komanda.
Duk tallan da nake a Nasiru a gidan rediyoyin nan da sakatare na Arewa Media, Nasiru ban taɓa zuwa wajensa ba. Haka Sha'aban ban taɓa zuwa su wajensa ba, amma dole zan gane waye mai manufa akan talaka.
Yanzu dai saboda Allah komanda, saboda dalilin wani sai ka dalilin wani kuma sai ka canza ra'ayi.
To dan me ba zan canza ra'ayi ba? Ai duk mutumin da ba zai canza ra'ayi ba ya zama jaki. A musulunci idan ka faɗi magana ba daidai ba, sai ka fito ka gyara ka ce abin nan da na faɗa ba daidai ba ne. Za ka ga Imamu na Malik, wani mutum ya zo daga Jazira Arab, ya zo wajensa i nemi fatawa. Ya nemi fatawa, Imamu na Malik ya bashi fatawa. Sai bayan mutumin ya tafi, sai ɗalibin Imamu na Malik ya ce, malam, fatawan nan da ka bayar ba daidai take ba.
Abin da yi kaza yi kaza shine daidai. Da gari ya waye, sai Imamu na Malik ice, ina bawan Allah nan da na bashi fatawan nan nace kaza kaza, dan haka ba haka take ba, kaza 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 haka take. Bayan kuma ya riga ya tafi, kaga shi zai je ya tsorar cewa bakin Imamu na Malik da shi ya bashi wannan fatawa. To kuma wasu idan suka zo, su ma sai su ce su ma bakin Imamu na Malik ya ba su wannan fatawa cewa abin da yi kaza shi ya kaza. Dan haka duk mutumin kirki idan ya kuskure ya hangi ya gyara, shine cikar mutum. Ba wai idan ka yi magana kawai shikenan kamar kun fa kun ka yi magana kenan ba. Za mu canza idan lokacin canji ya yi. Za mu duba tsakanin Nasiru da Sha'aban. Ba ma kunya kowa, ba kuma ma jin tsoron kowa a siyasa, ba mu ci kuɗin kowa ba. Shi isa ciyaman na Arewa Media Group, Ɗan Bilki Kwamanda, igagara da dukkan wasu 'yan takara komai isa.
Idan ka canza ɗan takarar gwamna, kwamanda.